Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi zuciyata kashi na 14. Misalin ƙarfe 9 na safe ta shiga falon mahaifinta cikin shigar blue shadda na doguwar riga wanda ya dace da kalar fatar jikinta. Daga shirin iyayen na cike da fara'a, mai girma mutuwar ya kalli yarsa da murmushi yana faɗin: "Mama na, irin wannan farin ciki haka fa, ina zuwa kuma?" Ya jiro mata tambayoyin yana kallon ta. Ta kalle su duka tana faɗin: "Zan je gidan ya Imran, irin wannan ranar duka na sani." Ta faɗa da farin ciki a fuskarta. Mummy ta girgiza kai tana kallon Mahira cike da takaici. Wani irin abu ta je na tsaya mata a rai. "Mummy, na tafi, lokaci na tafiya," ta faɗa tana yi wa iyayenta sallama. Direba ya ja ta zuwa gidan Imran Matawalle. Rama na kicin tana haɗawa baƙuwa abubuwan taɓawa. Tana cikin yanka albasa sai ga Imran ya shigo kicin ɗin. Kallon ta ya shiga yi, ganin da yake tamka ƙara mata kyau ake yi kullum. Tana sanye ne cikin wasu riga wacce ko cibiya ba ta rufe mata ba, da wando wanda iya kashi saman gwiwarta. Ai Matawalle ji zuciyar shi na shiga cikin wani irin farin ciki. Ta bayan ta ya tsaya tare da kamo duka ƙugunta, yana haɗe cikinsa a bayanta. Kansa ya sakala a wuyanta tare da sumbata kuma tanta yana cewa, "Bai ta samun ke tashi tsaye. Gashi nan na kasa yin bacci saboda ba kya kusa da ni." Rama ta dan saki wani ƙayataccen murmushi tana faɗin, "Mai ta cancanci lokaci na fiye da haka. Tana da kirki sosai, ita kaɗai ke so na duk gidanku." Imran ya saki wani tausan murmushi tare da riƙe hannunta da ke chopping ɗin albasa. Dobile suka ji cikin sauri Rama ta fara shirin kwatar jikinta za ta gudu, ya riƙe ta sosai. A ruɗe take masa wani irin kallo, idan ta fito da su tana cewa, "Ka bani na je na nemo kaya na sa, kana jin dai mai a bakin ƙofa ko?" Kin sakin ta yana riƙe da hannunta suka haye stairs. Rama da sauri ta fuske hannunta daga cikin nasa. Wardrobe ta buɗe da gaggawa ta zaro wasu riga da zani ta sa. A gaggauce ta hanyar fita, ta je ta buɗe mai ta riko ta cikin sauri. Kallon da yake mai cike da tsantsar soyayya da yake faɗin, "Wai da saboda mai ake ta wannan rawar jikin?" Kafin ta yi magana ya riga ta, "Ki ba hankali kake faɗi." Daga masa kai kawai ta yi, ta zare masa hannun ta fice. A hankali ta buɗe ƙofar, da wani irin farin ciki Rahama ta rungume Mahira, tana janyo ta zuwa ciki. Hakan Trisi ta kai ta bakin ta ya ƙi rubuwa dan daɗi har Mahira na cewa, "Anta Rahama, ke kaɗai ce a gidan ne na ga kina ta murna zuwa na?" Ta yi magana cike da fara'a. Kafin ma Rahama ta bata amsa, turaren jikinsa ya bayyana musu fitowarsa. Yana sakowa daga stairs yake faɗin, "Mai zuwan ki ya hana min mata sukuni. Komai da an ce ta za ta ce bari ta ƙarasa abin mai." Daidai lokacin da yake zama cikin sofa. Ya dan kalli Rahama wacce ke faman kallon Mahira tana dariya. Dukansu dariya suka yi kafin Rahama ta shiga kicin don kawo mai abubuwan tabawa kafin ta gama girki. Cikin ƙaton tire ta zubo su, Imran ya ce, "Maimakon ki ce ta je ta ɗauka shi ne zaki ciki kaɗai, salon ki sha wahala." Sai ta ajiye akan center table sannan ta ɗago. Hararsa ta yi tana faɗin, "Me kamar da ni?" Ta faɗa a shagwaɓe tana yaƙuna fuska. Bai ce komai ba, ya kama bakinsa da hannun alaman ba zai ce komai ba. Sai da suka ɗan taɓa hira shi da Mahira kafin ya tashi, bedroom ya koma, ita kuma Mahira ta koma kicin wajen Rahama, tana taya ta aikin suna hira. Yana kwance a ɗaki yana aiki a system ɗin shi, jin shiru babu wani abu, ya sa shi miƙewa tsaye. Da Rahama ko ɗan leƙuwa ta gan shi ba ta yi ba. Wani kyakkyawan kit ya buɗe wanda cike suke da kwalayen sigari. Kwali ɗaya ya ciro ya mai da sauran ma'ajiya. Wajen wardrobe ya je ya ɗauko lighter tare da kunnawa ya koma gefe kan gado, yana tada wani irin hayaƙi. Sai da suka kammala komai sannan suka jera kan dining table. Rahama ta Mahira tana mopping ɗin kicin ɗin, ita kuma ta wuce don gyara jikinta. Toilet ta shiga ta yi wanka da alwala ta shirya jikinta cikin wasu riga da wando masu kyau. Gaban mirror ta karasa tana gyara fuskarta daga hoda sai lipstick da ta goga, ta shafa tararruka da ke kan mirror ɗin. Ta yi kyau, ita kanta ta sani. Falo ta dawo inda ta tarar da Mahira tana kallo take ce mata, "Ya baki ci abincin ba, sis?" Mahira ta yi dariya tana cewa, "Sai an jima, Anta Rahama, yanzu kam ciki na cike yake." Zama Rahama ta yi tana cewa, "Idan kin ji yunwa diga abincin nan, ki zuba ki ci." To kawai Mahira ta ce tare da faɗin, "Kin kyau, Anta Rahama, Allah ya sa da yaya na ya gani." Cike da jin kunya Rahama ta kawar da kai tana murmushi. "Anta Rahama, duk da cewa Anti Humaira kamar uwa ce a wajena, wallahi ba na son auren nan da za a haɗa da yaya Imran. Ita kuma tun ba yanzu ba take mutuwar san shi. Baya son ta san kowa ya sani. Ban san me yasa ita da Mummy suka dage ba. Ke kaɗai yaya Imran yake so. Duk wacce ke ga ta aure shi to za ta sha muguwar wahala ne." Rahama da ke sauraron Mahira zuciyarta kawai ta fasa take yi duk lokacin da ta ji an ambaci sunan Humaida, sai ta ji kamar ranta zai fita. Ita fa ko Imran baya son Humaida, ba ta son a yi auren, ta fi so kowa ya kama gabansa. Wani kwas ke yi ne, Mahi? Rahama ta canza topic na zuwa wani sashi don ta tsana a kira sunan matar can a gabanta. Ganin haka ya sa Mahira girgiza kai don ta san za a yi wani zama ne a gidan duk lokacin da aka kawo Antu Humaida. Sociology, cewar Mahira tana sake nazartar yanayin fuskar Rahama. Wow, masha Allah. Allah ya ba da sa'a, Mahira ce amin. Hira suka cigaba da yi har aka yi azahar suka gabatar da tasu, sannan Rahama ta ce da Mahira ta ci abinci, bari ta je wajen Imran. Ba ta yi knocking ba, kawai ta murɗa handle.
Idanta ne suka shiga karaɗe ɗakin gani yadda ya cika da hayaƙi ga warin sigari. Yana baje akan gado sai narkar baccin sa yake yi, hankali kwance. Jiki ya sanya Rahama ta isa wajen shi, ta zauna a gefen shi tana kare masa kallo. A hankali ta zura yatsunta cikin sumakan shi tana hautsina ta kafin ta shiga zubar da hawaye. Bakin da ta kai sai nashi ta sambata tare da kwantar da kanta a faffaɗan kirjinsa. Kamata ya ta ji haushin ganin ya sha mata sigara a cikin gidan aurenta. Sai dai tana haɗa ido da kyakkyawar fuskarsa, ta ji ana ninka mata soyayyarsa a cikin zuciya. Hannunta ta ji an riƙe, ta miƙar da kanta suka haɗa ido da shi. Ganin hawaye a fuskarta ya sa shi saurin jawo ta ta faɗa jikinsa. Kamar ya taɓo ta, kawai ya ji ta fashe da kuka. Ya shiga lallashin ta yana tambayar ta abin da aka yi mata. Cikin kuka take faɗin, "Ka fi so a dinga cewa mijin Rahama ba shi da kamun kai ko?" Imran ya cije lips tare da jan numfashi yana sake manna ta a kirjinsa. "Zan daina, mai Albi, ki ci gaba da addu'a. Wani lokacin ne ina jin kamar idan ban sha ba zan haukace. Idan har ban sha ba ina jin zuciyata da numfashina suna kokawa. But insha Allah zan daina, kin ji?" Ya faɗa da wani irin slow voice. "Haka kake cewa kullum zaka daina, amma ni bana ganin alama. Dan Allah ka daina, kar ka sa bakin cikin shan abubuwan su kashe ni." Da wani irin sauri ya ɗago mata da kai yana kallon beauty face ɗinta. Yake cewa, "Ki daina cewa haka. Ke kaɗai gare ni da ke yi min addu'a. Ki daina maganar mutuwa, na roƙe ki." Daga kai kawai tai, ta miƙe za ta tashi ya fusgo ta, ta koma kan ƙirjinsa. Lip ɗin shi ya turo yana limshe ido, murya ƙasa yake faɗi, "Kiss me, Albi." Hararsa ta yi cike da shagwaba take son kwacewa, ya janyo ta sosai jikinsa, tare da kai bakinsa tsakiyar kirjinta, yana ba ta wasu kisses masu zafin tsiya. Wani irin numfashi Rahama ta sauke tana wani rantsa ido tare da haɗiye wani tsinkakken yawo da ta rasa daga inda ya fito bakinta, ya wuce zuwa cikin cikinta. Tana wata da Mahira a falo, da sauri ta shiga ƙoƙarin ƙwace jikinta, tana gaya masa Mahira za ta ji shiru, amma Imran ya ki sakinta sai da ta biye masa. Gani yana shirin sanya ta wanka, dole ya sa ta dinga yi masa magiya akan ya barta ta koma wajen Mahi, sannan ya rabu da ita. Turo baki ta tana masa wani kallo mai cike da tsantsar soyayyarsa, ta ce da shi, "Kuma sai na gaya mata abin da ka yi min." Ta juya zuwa ƙofa. Ya ce, "Idan na fito zan gwada yi a gabanta, sai mu ga wa zai ji kunya." Ficewa ta murmushi ɗauki a fuskarta. Tana sauka suka haɗa ido da Mahira. Rahama ta nufi wajen dining tana cewa, baccinsa yake shafa shi da wata matsala, da kyar ma ya tashi. Dariya sosai Mahira ta yi, ganin yadda Rahama ke son kare kanta. Abinci ta zubo ta kai gaban Mahira tana cewa, "Gashi na zuba mana, tunda na ga ke ba za ki zuba ba. Fara ci bara na zo." Ta sake komawa ɗakin, still ta gan shi a kwance. Wannan karan yayi rubuta ciki, ta bi cinyoyinsa masu cike da gashi da kallo. Sannan hankali ta karasa wajen, ta sa hannunta tana sake kwantar da su. Kamar ta san idanunsa biyu ta ce, "Ka tashi, an yi azahar fatin ɗazu." Yadda take shafa masa cinya ne ke neman ta masa da hankali. Jin hannunta a ƙarshen cinyarsa ya sa shi saurin riko ta. Shanyin idanunsa ya zuba mata yana cewa, "Please Albi, kar ki hargitsa ni, bayan kuma ruwa kike min." Tura lips tana wani kifta idanuwa, ya kawar da kai yana sakan mata hannunta. Shayar da toka ta miƙe tsaye za ta bar masa ɗakin, ya saurin fusgo ta yana manna ta akan gada. Duk da murya yake cewa, "Me kuma na yi?" Ta harare shi tana faɗin, "Ba komai." Hannunta ya kamo ya ɗora a ƙirjinsa. Yadda ta ji bugun zuciyarsa da sauri ne ya sa ta ware ido tana sake manna hannunta a wajen. Take faɗin, "What is wrong with you, Albi?" Yadda take furta kalmar Albi din ya sha bamban da yadda ake faɗa. Da wani irin salo tare da murya mai daɗi take furtawa. Imran ya zura idanunsa cikin nata, yana sake manna ta a jikinsa. Yake cewa, "Soyayya kice Albi, ƙaunar kice take neman fasa min zuciya. Gashi kishi ya hana ki mallaka min gabaki ɗayanki. Ko so ki wata ta fara karɓe samartaka ta? Kin san adadin matan da ke son na yi da su? Kin san adadin matan da ke amfani da zafi suna bawa maza, suna son dan mu kasance da su?" Ya shiru yana sake matse kafaɗarta. Face ɗinta da ke gefe ya juyo da ita, ya ga ta sha toka tana wani irin huci. Ya ce, "I'm telling you the truth. Please Albi, ki kula da ni, kar na faɗa halaka." Fuske jikinta ta miƙe tsaye ba tare da ta kalle shi ba take faɗin, "Ka tashi ka yi sallah ka zo ka ci abinci." Ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Imran ya saki wani huci yana rantsa ido. Sakowa ya faɗa toilet, shawa ya saka wa jikinsa a cikin jacuzzi. Lumshe idanu yana hango Rahama a cikinsu. Gaba ɗaya rasa yadda zai da rayuwarsa, musamman yanzu da suka yi aure duk tunaninsa Rahama ce. Jin daɗin shi ita ce, walwalarsa ita ce, farin cikin sa Rahama. Ta ya zai rejectin auren Humaida don ya samarwa da Albi ɗinsa jin daɗi? Da kirayyan wankan tare da alwala, ya fito ɗaure da tawul yana fin bedroom ɗin da suke kwana. Jeans da t-shirt ya sanya, waɗanda suka yi daidai da fatar jikinsa suka yi masa kyau. Ya bi su makan shi ya sa hand dryer ya busar da ita, tare da hawa kan sallah ya gabatar da sallah azhar. Yana idarwa ya yi miƙe. Wajen mirror ya nufa ya gyara su masa tare da bin duka jikinsa da wasu turaruka masu matuƙar tsada da sanyaya zuciya. Wai sai je ya ɗauko ya saka sneakers wanda ya hau da kayan jikinsa, sannan ya fito zuwa falon. Kamshinsa kawai zai tabbatar maka da zuwansa. Duk da Rahama na son ganin sa, daurewa ta ki juyawa, ba ta san wajen sa ya nufo ba, sai ta ji ya sarƙafo hannayensa ya rungume ta tare da bata wani side kiss a gefen kuncinta. Ta ware ido akan fuskar Mahi, wacce gabaki ɗaya lamarin ya gama burge ta. "Wow yaya, gaskiya kana ba wa soyayya haƙƙinta."
Kai mu addu'a ni ma na sami mai mun soyayya da kake yi wa Anta Rahama. Imran ne leƙa fuskar Rahama, ganin tana ware idanu ya saka shi miƙewa sosai, ya janyo ta suka koma wajen dining. Yana faɗin, kina so mijinki ya mutu da wuri ne kawai Mahi. Mahi da tawari ido baki buɗe take faɗin, amma ai baka mutu ba kai. Imran na zaune da Rahama saman kafafunsa ya ce, ni ma kirsi rage ta kashe ni. But Albi tana bani wahala, right? Ya karasa magana yana ɗagawa Rahama gida. Albi, Albi yaya, menene kuma Albi? Ismail ya saki na sake rungume Rahama a kirjinsa yake faɗin, oh Mahi, kin sa mana ido. Kawai ki shirya mu je ne dropping ɗinki a gida. Cike da sanji ta marere ce tana faɗin, please. Hannun sai ɗora saman ƙirjin Rahama yana matsa su idanu limshe yake faɗin, Albi yana nufin my heart, da Hausa kuma zuciyata. Mahi bana son sa ido kin sani. Murmushi Mahi da ta yi tana tushe baki da hannunta, bata ce komai ba. Mai da hankalin sa yi wajen Rahama ya haɗe fuska yana faɗin, Albi feed me. Rahama ta kawar da fuska. Ya sa ya kisan tsakiyar bayan wuyanta, ta yi sauran rintsa ido, jikinta na wani irin sanyi. Please Albi. Tana shan toka ta wani ɗauko plate tana zuba abincin. Yana murmushi yake karɓa sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya miƙar da su yana riƙe da hannunta. Suka ƙarasa wajen Mahira yana cewa, ku yi hira bari na je na dawo. Ya sumbaci hannunta sannan ya fice daga falon. Sosai suka sha hira suka sake yin girki wajen ƙarfe 5:30 Imran ya je ya ɗauke su. Suka mai da Mahira gida, su kuma wuce da Rahama a Dubai Mall. Suka hau lilo aka ɗan ciccifke kafin su koma gida. Tana kwance a cikin jikinsa, fatar bayanta tana manne da cikinsa. Ya sakalo hannunsa saman nishaninta. Bacci yake yi sosai, ita kuwa Rahama gaba ɗaya bata ji, idanunta a soye yake. Ta miƙa hannunta ƙarshen gadon ta janyo wayarta, da ta kunna kai tsaye ta shiga WhatsApp. Abin da ya bata mamaki shine ganin sunan DJ Galadanci ta turo mata sako. Tun da Rahama ta auren Faruk Galadanci, kowa na family ɗin Galadanci suka daina kula ta. DJ ko blocking ɗin ta dai, amma gashi ta buɗe. Jiki a sanye Rahama ta shiga, sai ta ga an turo hoto. Buɗewa ta tana gama biyun ta fara karantawa. Gabaki ɗaya ba ta gane kan IV ɗin, sai da ta zo daidai sunayen ta ga Imran Bashir Matawalle an Humaira Khalil Makarfi. Cike da tashin hankali ta fisge masa hannunsa da ke jikinta, wanda ya sa Imran buɗe ido ba shiri. Ganin za ta sauka daga kan gadon ya fusgo ta ta dawo. Cikin masifa ta ture sa tana furta, ka sake ni ba na so. Ta yi magana tana fashewa da kuka. Zuciya tana zafi ranta kamar zai fita. Me ya faru? Ta ji tambayar kamar ta renin hankali. Da haka cikin ɓacin rai ta ture shi. Saurar kuma mata fuska yana son sa haɗa ido, ta ki bada haɗin kai saboda ɓacin rai. Dan kina cikin fushi ina tambaye ki please ki gaya min. Kina min irin wannan ta zan san abin da yake damun ki? Ha? Ya faɗa yana shan toka. Da wani irin fushi ta fusge jikinta tana miƙewa ta sauka daga gadon. Daga ita sai pant red color. Ta buɗe wardrobe tana neman kayan da za ta saka. Still hawaye ba su daina ambaliya a saman fuskar ta ba. Saukowa da kan gadon shi ma daga shi sai boxers. Ya wani binciko ta tare da haɗe bayan ta cikin murfin wardrobe ɗin, yana sake ware idanunsa cikin nata. Haɓar ta ya ɗago da hannunsa, idanunta a limshe, ya manna cikinsa jikin nata, yana saka ɗaya hannun yana kwantar mata da lallausan gashin kanta. Husky voice ɗin shi da ke cikin kunnenta yana cewa, tell me, wa ya saka ki kuka? Da wani irin yanayi ta ware idanunta cikin nasa tana yi masa kallon kai ka sani. Murya na rawa take faɗin, aurenka da Humaida yana nan ko? Kai dole sai ka aure ta? Imran ya wani irin numfashi tare da ɗora goshinsa a saman kanta. Fashewa da kuka ta kuma yi tana faɗin, ba zan zauna a gidan nan ba, ka je can ka cinye Humaida, ita ce matar su. Imran ka nuna min cewa ba ni da hankali, amma me yasa baka ci gaba da nuna min baka so na ba? Sai ana gobe ɗaurin aure na ka furta min kalmar su. Ta buɗe jajayen idanunta tana kallon kwantaccen gashin da ke cikin kirjinsa. Sakamakon ba zai ga fuskarta ba, saboda ya ɗora haɓasa a saman goshinta. I know dan kaga ina son ka ne ko? Ka san shine kawai abin da za ka gaya min ka ji na sake tsana auren Faruk Galadanci ko? Ni ba zan zauna ina kallo wata ta shigo cikin rayuwar mu ba. Ina so na zauna da mijina saboda na shirya irin rayuwar da zan yi da shi. Ka je ka aure farin cikin ka. I'm not your Albi. Da sauri ya buɗe ido, kallon ta shiga yi tana faman ture shi. Kukan ta yana taɓa shi. Dan haka ya daure da irin ɓacin ran da yake ji na cewa da ta shi ba Albi ɗin ta ba ne. Kan gadon ya cillata, ya bi saman ta ya kwanta tare da sanya hannu biyu saman na shanunta, ya shiga yi musu wani irin murza. Bakinsa saman cibinta yana goga harshensa, a hankali ya ɗan kalle ta, duk ta wani sandare masa jikinta sai faman rawa yake yi. Ya matse ta yana faɗin, ko ke da ko ba haka ba, na faɗa miki ba da sare na zan auri Humaida ba. An na gaya miki ɗin Albina ce, shi ma ko ki yadda ko baki yadda ba, na gaya miki dai. Ya faɗa yana kai bakinsa ƙasan mara ta ya saka mata wani mayataccen kiss kafin ya miƙe ba wajen. Kuka ta fashe da shi ganin ya tada mata batuna ya kuma batta. Ta kuma sakin wani kukan. Da wani irin ɓacin rai ita ma ta sako tare da zura kayanta, ta ɗauki mayafi. In tafi in bar maka gidanka ka cinye abinka. Dama ai ni na kawo kaina wajenka, yanzu kuma zan bar shi ka je kai ta auren Humaida. Kamar yasan za ta iya fitowa da tafi, ya je ya garkame entrance ɗin duka. Tana saukowa daga stairs, ta gani tsaye ya haɗe hannu a kirjinsa yana kallon ta. Har ta gama sauka ba ta kalle shi ba, tana murɗa handle ɗin ta ji ƙofar a rufe. Ranta yi mugun ɓaci, kallon ta tana kuma shan toka ta ce, ka buɗe min zan tafi. Imran Matawalle mata wani mugun kallo, yana sake riƙe ƙarfen jikin stairs ɗin. A fusace take faɗin, ka buɗe min na ce. Imran ya mata kallon mamaki ganin da take masa magana. Da kira haɗe ya ɓaci ransa, Tunda ita aka taɓa, dole ne ya san yadda zai yi lallashe ta. Sakin ƙarfen ne ya ƙarasa inda take. Dariya ma ta so bashi, amma ya daure don kada ya sake bata mata zuciya. Kusa da ita ya je. Gani na shirin kamo ta yasa ta yi saurin ja baya. Shayar da toka take faɗin cewa ne kawai ka buɗe min na fita, ba na ra'ayin ka sake taɓa ni. Imran ne wani fusko ta yi mata wani irin roƙo, ya sanya hannunsa cikin nata. Kawar da nata ta yi da sauri, jin wani ɓangare na sashen jikinta da yake mugun san Imran din yana neman sanyayar mata da jiki. Sosai ya rungume ta a cikin jikinsa, kansa ya sakalo ta wuyanta, murya a sanye yake faɗin: "Ba na ce miki daina sanya Humaida a cikin rayuwarki ba? Humaida ita ta dage sai ta aure ni. Na gaya mata ba na son ta. Ta dage har sai da mahaifina ya samun sharadi akan inda ina son zama da ke, dole sai na aure ta. Albi, please ki daina damuwa da ita, san ba ta cikin tsarin rayuwata. Ki yadda da ni." Yadda yake mata ne ya sa wasu hawayen zubowa a idanunta. Wata sabuwar ƙaunarsa ta kuma samun wajen zama a cikin zuciyarta. Cikin ɓacin rai take faɗin: "Ni dai kawai ka je ka ce ba za ka aure ta ba. Idan ka aure Humaida bas." Da sauri juya da ita tare da manna bakinsa cikin kunnenta, yana masa wani irin abu mai wahalar fasarawa. Nan da nan jikin Rahama ya mutu, ta sake shigewa cikin jikinsa tana hawaye. "Zan je na san yadda zan yi ganin auren nan bai yi ba saboda farin cikin ki." Da wani irin murna ta makale shi, hakan ya bashi damar sauke wani katon numfashi da jin daɗin nasarar kwantar mata da hankali dai. "Ki mana lunch, bari na je gida mu yi maganar da daɗi." Kallon sai tare ɗora hannunta saman kirjinsa, tana wasa da lallausan gashin ƙirjin, take faɗin: "Ni fa kar ka dawo ba tare da kayi nasarar janye auren ba." Da murmushi a saman fuskar sa yake cewa, "Kar ki damu, ki dai ki kwantar min da hankalinki." Da aka samu ya sako da ita daga cikin fushinta. Da ake suka koma, ta yi shirin shiga kicin, shi kuma ya shirya tsaf ya nufi gidansu. Cikin sa'a yana gama parking, ya hango mai da suna fitowa da wasu ƙawayenta. Ya balle murfin mota ya fito, fuska shaye da tuka yake cewa ta biyo shi. Cikin farin ciki ta kalli ƙawayenta tana cewa su jira ta, ango ya kira ta. Apartment ɗinsa ya wuce, yana faman zagaye falon. Ta shigo cike da kwarkwasa, idanunta sun sha eyelashes, ga wasu pink ɗin farce da ta ƙara a yatsunta. Ta isa wajensa tana cewa, "Gani mai." Imran ya watsa mata wani kallo tare da yin taku biyu ya iso gabanta. Yana huci yake faɗin: "Ina so ki gaya min duk wani abu da yake so wanda zan miki fasa aure na. Kuma da ina tausayin ki idan kika bari aure ya shiga tsakaninmu. Saboda ina da wacce zuciyata ta nutsa kanta. Ki gaya min ko menene zan miki shi in dai bai fi ƙarfi na ba." Da wani irin kallo take bin shi kafin ta kawar da kai tana faɗin: "Babu wani abu da ya fiye min kai a duniyar nan, Imran. Babu wani abu da na rasa sai kai." A fusace ya gaba da ita suna bugun numfashin juna, ransa a mugun ɓace yake kallon cikin ƙwayar idanunta yake cewa, "Ai sai ban da ni ko baki ji ba. Ina so ne ki bar cikin rayuwa ta, Humaida. Daga miliyan 10 zuwa sama ki gaya min saboda ina so ki rabu da ni." Yadda suka yi kusancin nan kaɗai ya sa ta kuma jin wata irin soyayyarsa. Sake buɗe hanci ta tana shakan numfashinsa. Ya ji kai ya kashe ta dan haushi. "Ko me zai biyo baya karki ga laifi na, Humaida. Ina da wacce nake so, ke kuma kin dage ko? Ki gaya min abin da yake so ne me ki ba mu." Cikin kwantar da murya Humaida ta ce, "Idan kana so Imran, abin mai sauƙi ne. Ba na son dukiya ko kadara. Ina so kai ka kusance ni kai min ciki. Sai na koma gefe na cigaba da kulawa da bebin. Na san ko babu komai abin da zan haifa zai daga tuna min da kai." Imran ya ja wani irin tsaki tare da hankaɗa ta gefe, haushi kamar zai kashe shi yake faɗin: "Get out of here, Humaida. Ko ki mai ya ce kya bar nama na saboda dacin sa. Tunda baki da tunani mu je zuwa, stupid kawai." Ficewa dai zuciyarta na zafi. Hango kawayenta da ta yi sa ta kakalo murmushi don kasa zaci wani abu. Tana zuwa take ce da su maganar bikin su kai, daga nan ficewa suka yi, aranta tana cewa, "Wallahi sai ka aure ni. In dai akan shege yarinyar nan ne kake kina, mu zuba mu gani." Shi kan fitowa ya shiga motarsa saboda Mutawalla baya gida. Wajen Salami ya je tun ya huce ɓacin ran Humaida, amma bai ji sassauci ba. Ganin hakan ne ya sa shi komawa gida. Fuskar Rahama kawai da ya kalla ya sa shi jin wani irin nutsuwa. Kallon ta kawai yake yadda ta yi masa wani irin kyau. Sanye cikin wasu English wears, skirt ɗin ko cinye ta bai rufe ba. Irin na jeans ɗin nan ne. Sai wata half mai kamar bra, ta gyara gashinta ta zubo ta gaba. Ta yi kyau so masha Allah. Hannunsa ya ware alamar ta zo, da sauri Rahama ta shige cikin jikinsa, ya mai da hannun ya matse ta a jikinsa. "Albi, you are so cute." Murmushi dai tana sake shigewa cikin jikinsa. "I love you, Albi, I mean it." Farin ciki ya cika zuciyarta. Ta ma manta da cewa ta tura shi yaƙin janye aurensa da Humaida. Shi kuma sai ya ji daɗi da bata da zancen ba. Ita ce tafidin ɗinsa na cike da soyayya. Da wani irin gudu take saukowa daga stairs saboda idanunta a rufe yake, biyu biyu ta dinga haɗawa har ta sauka ƙasa. Shi ma Imran da gudu biyu ta daga shi sai boxer ya cafko ta tare da ɗauko ta baki ɗayanta. Cike ya koma da ita tana faman dukan shi ta ko ina a jikin shi. Cikin sofa ya zube, still tana jikinsa tana kuka tare da dukan shi tana cizon sa, amma ya ƙi sakinta. Idanun Salim shi yana jin kukanta har cikin ransa, saboda kai ya ji kukanta yasa tun jiya da aka ɗaura auren ya ƙi gaya mata. Yau din ma ya sanar da ita ne dan Mutawalla ya kira cewa za a yi jeran kayan Humaida. Dan kar ta gansu daga sama yasa shi gaya mata an ɗaura. "Albi, please ki bani aran hankalinki." Da wani irin fushi tana huci take faɗin, "Ba san saurara ba Imran, me za ka gaya min? Yeah, I know za ka ce Rahama baki da hankali ko. Kai kai wa iyayenka biyayya, ni kuma na kunyata sa idanun mutane. Na nuna cewa su ba sa da kima ko mutunci a wajena.
To ni ba zan zauna da kai ba. Dole ka rabu da ni ka je can kai da katuwan matarka. Ta karasa faɗa tana ture shi. Kina hauka ne? Cikin sauri ta ce, eh, ba ni da shi tunda har na guji iyayena na biyo ka. Gashi da abin da ka saka min. Ta kuma ture shi tana so ta bar jikinsa, amma ya hana. Cikin serious ɗin shi yake mata magana. Kina zaton zan rabu da ke ne? Kin ɗauka bani da hankali? Ina so ki sa a ranki cewa aure na da ke mutuwa kaɗai za ta raba mu. Ki ma kin san idan har ina son abu bana masa riƙon wasa. Duk wani abu da ya zo hannuna bana barin shi sai in har ya mutu. Ke kuwa ina ji a jikina tare za mu mutu, da haka ki shirya zama da Humaida a cikin gidan nan. Yana kaiwa ne ya sassauta riƙon da ya mata. Yana jiran ya ga ko za ta sauka daga kan kafafun shi. A fusace ya ga ta ɗaga shi tana yi masa wani irin kallo mai cike da wani irin baƙin ciki. Ta sha toka tana wani huce kamar wata zakanya take faɗi. Sai dai ku mutu kai da ita. Ni kam ko ka sake ni ko ka sake ni, tunda na ba su Ummi kai ma zan iya barin ka kuma za ka gani. Tana kaiwa nan ta juya tare da haihuwa stairs tana wani irin huce. Rinza idanuwa yana cusa ɗan yatsunsa cikin lallausa su masa, gabaki ɗaya daɗi ya jefa shi cikin trouble. Bai san yanzu ya zai yi da rigimar Rahama ba, bai kuma san abin da take kitsawa a zuciyarta ba. Abu ɗaya ya sani, duk ya duk rintsi ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Yanzu ne ma shi ya ji wata fitinanniyar ƙaunarta. Wata zazzafa soyayya da tana sake samun waje a cikin zuciyarsa, musamman da take cewa saboda shi ta watsa wa iyayenta ƙasa. Kasa bin bayan ta yi saboda ya san tana cikin jin haushinsa. Shi kuma baya so yana ganin ɓacin ranta akan shi. Rahama kam kan gado ta faɗa sai kuka take yi, ba ta da buri a yanzu irin ta ganta a cikin makaranta. Tana buƙatar wani a kusa da ita wanda zai nuna mata kuskuren da take yi. Idan da Halima tana buƙatar mai yi mata dukan tsiya. Tana cikin kuka Anti Kausar ta faɗo mata a rai. Duk da tana tsoronta, ta kuma san cewa idan har ta buga mata waya za ta iya mata rashin mutunci ta zazzage ta ma. Sai dai zuciyarta ta ji tana buƙatar irin Anti Kausar ɗin ko ta samu sassaucin zuciya. Hannunta har rawa yake da nemo sunan Anti Kausar ɗin, bugu biyu ta ji ta ɗauka. Cike da fushi kamar tana gaban ta ji take cewa, ashe a cikin waɗanda kika rena hadda ni Rahama, ki yanzu kina da idan da zaki iya neman inda muke? To bari ki ji na gaya miki, duk lokacin da kika sake kira na sai na ci miki mutunci wallahi. Very stupid girl. Za ta kashe ta jira mu cikin tashin hankali tana cewa, dan girman Allah anti ki haƙuri ki saurare dan manzon Allah. Jinya ta haɗa ta da Allah ne sa Anti Kausar fasa katsewa. Ta yi shiru tana sauraron ta. Cikin kuka Rahama take mata magana. Anti dan Allah ku yi haƙuri, ina buƙatar ku a kusa da ni. Anti Kausar mun yi aure da Imran, an bidiyon da kuka gani an yi, wallahi kawai dan a fasa aure na da ya faru ne, amma wallahi ban taɓa aikata zina ba. Anti Kausar ta sha tuka kamar suna ganin juna take cewa, ina da aikin yi Farhama, ki tafi kai tsaye ki gaya min abin da yake son gaya min, sauri nake. Hawaye suka shiga zararowar Rahama take cewa, anti, ina son zuwa wajen ki dan Allah kar ki ce min a'a please. Daidai da kai ji take faɗin, ki so ki min menene Rahama? Me yake so ne miki kuma? Ba kina tare da masoyanki ba, me kuma za mu yi miki? Kar ki zo min, dan idan na ganki babu abin da zai hana ni cin ubanki wallahi. Ta yi magana sofi sof tana ƙoƙarin kashe wayar. Wani irin kuka ta fashe da shi tana faɗin, please kar ki katse min wayar anti, ina cikin damuwa. Ina cikin tashin hankali, ina son na ganki anti, dan Allah ki bari na zo ko zan samu sauƙi a cikin raina. Ta faɗa da kuka mai cin rai. Lokaci ɗaya jikin Kausar ɗin yayi sanyi, tamkar tana ganin da ta wani haɗe rai tana faɗin, zuwa dare ki shigo, yanzu bana gida. Da haka ta katse kiran, kifa kanta ta yi a cikin fulo ta ci gaba da rere kukanta. Ya tsayar da motar daidai ƙofar gate ɗin gidan Hajiya Babba da ke unguwar Hoto da NNPC. Har lokacin Rahama ta ki sakin fuska. Sanye take cikin dogon hijab kalar blue black, fuskar ta ta kumbura saboda kukan da ta yi tana yi. Ya kama wani ta fusge da sauri tana mai da su can baya. Ya girgiza kai kawai ya kalli agogon Rolex ɗin da yake cikin damtsan hannunsa yana faɗin, minti nawa zaki a ciki? Wani irin kallo take masa, ta haɗe tana kama handle ɗin motar. Da wani irin yanayi take faɗin, ni na dawo nan tunda baka waje ka ci amarcin ka kai da amarya Humaida. Ta yi magana da wani irin kishi a cikin muryarta. A hukace juyo yana kallon ta, lokaci ɗaya tana duka kofofin motar lock. Ya haɗe rai yana faɗin, kina so mu koma inda muka fito ko? Kar ki fara trying ɗina a daren nan please Alibi. Ki je bayan sallar isha'i zan zo mu koma gida. Dan Allah idan na zo kar ki fito. Don wallahi zan shigo cikin gidan na fito da ke sai na ga mai tsayar da ni. Ya faɗa a fusace, lokaci ɗaya buɗe motar, ita ma a fusace ta fice daga motar. Tana biget ɗin gidan tamkar za ta tashi sama sama da masifa. Imran ya kwantar da kansa jikin seat ɗin motar, ya limshe ido a hankali yana jin wani irin ciwon kai. Ya san kuma duka saboda rigimar Rahama ne. Yanzu ya zai da wannan rigimar? Tunda ya yi masifa ya yi rarrashin duk a banza, yau mota ki da wani irin speed ya bar gurin. Yana buƙatar shan giya, sai dai ya san ba zai yiwu ba saboda zai dawo ɗaukar Rahama. Har kusan minti 2 tana tsaye a bakin ƙofar falon tana danna doorbell. Malika ce ta zo ta buɗe ƙofar, wato ‘yar Hajiya Babba ta uku wacce ta girma Rahama. Baki da idanuwa ta buɗe tana kallon Rahama, haka ta bayan ta da kallo ko da wani ta shigo. Cikin sanyin murya Rahama ta gaishe da cike da respect. Malika ta amsa tana kallon Rahama. A sanye Rahama ta karasa cikin falon, gaban ta na mugun faɗuwa. Lokaci ɗaya ta haɗa ido da Hajiya Babba da ke zaune cikin falon ita da Anti Kausar. Saurin saukar da kanta ta yi ƙasa tana jin kafafunta na kasa ɗaukar ta. Haka kuma hawaye na cika idanta lokaci ɗaya. Zubewa ta yi cikin rawar murya, kukan da take ƙoƙarin riƙewa ya zo mata.
Baki ya jawabu ta buɗe tana kallanta, Anti Kausar ta ce, "Kuka ma ai yanzu kika fara don ubanki. Ba dai ki kunnan kashi gare ki ba? Tukuna ma, kukan uban me kike yi mana haka?" Anti Kausar ta faɗa tana wani daka mata tsawa. Rahama ta ƙarasa gaban Hajiya Babba tare da faɗawa jikinta ta fashe da kuka mai can rai. Kukan da duka ya karya musu zuciyoyinsu. Malika ta girgiza kai cike da takaici ta nufi stairs don zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Da ta gama nuna wasu Anti Kausar katin ɗaurin auren Imran Mutawalli da Humaida. Saboda zai aure yake wannan kukan? Anti Kausar ta faɗa tana tafa hannayenta duka, tana sakin wani irin faɗaɗɗen murmushi a fuskarta. Duk ina soyayya da Imran Mutawalli yake nuna miki, soyayya da ya saka kika guje wa iyayenki saboda ita. Ai wallahi kuka ma yanzu kika fara, Rahama. Tabbas na yi farin cikin wannan auren da yi. Kin ga ya nuna wa duniya cewa mahaifinsa yana da muhimmanci a cikin rayuwarsa. Kin ga duk soyayyar da yake miki bai guji mahaifinsa ba. Ko ta wannan fannin yayi miki wayo. Yanzu kika wanko kafa kika zo mana, uban me za mu yi miki? Bayan kin nuna mana mu ba komai ba ne. Rahama na goge hawayen idan da cikin rawar murya take faɗin. Ni dai wallahi na gama auren Imran Mutawalla, ko da ko shine autan maza a duniyar nan. Mun rabu da shi rabuwa ta har abada, ya je can da shi da Humaidan su cinye junansu. Hajiya ba ta shiga girgiza kai tana faɗin. Ai kuma kin yi kaɗan, yarinya. A nan gidan dai baki da masauki, sannan auren ki na har abada ne ke da shi, babu saki babu yaji. Za ki haƙuri ki zauna ne kamar yadda kowace mace ke haƙuri a gidan aurenta. Hajiya ba ta kalli Anta Kausar tana faɗin. Ki shiga da ita ciki ku yi magana. Tare suka nufi stairs ita da Anta Kausar da fuskar ta babu walwala a cikinta. Kin ga idan kina jin shawara, kukan da yake da maki ajiye shi a gefe. Aure dai an riga an daura, sai zaman haƙuri. Kuma yarinyar ma na ji ana faɗa a gari a duniya ce. So idan baki sako da wannan kishin naki na tsiya ba, za ta shigo ta ƙwace miki miji. Tunda ke na lura har yanzu sakariya ce. Kaɗan daga cikin halin maza kenan. Wai sani ko jikinki kawai yake so, da kuma ya samu abin da yake so ba shi kenan ba. Ita dai dawo bata ce komai ba, sai faman share hawaye take. Aikin banza kawai. Ni sa ina cikin farin ciki, don haka zan taimaka miki, zan je na karɓo miki magungunan mata masu azabar kyau da aiki a wajen Umma Ammar. Matan nan ta san abubuwa, na girme ta amma na yarda cewa ta girma tunanina saboda baiwar da Allah ya mata. Ina matuƙar ƙaruwa da lecture ɗinta da kuma tasirin magungunanta. Rama, wannan karan sai mun tashi tsaye. Haka dan Allah zan yi miki ba don mugun halin ki ba. Saura idan abu ya shige miki kake kira ki tambaya. Kuma dole ne ki sauke wannan dolancin naki ta yadda zaki ƙara kama mijinki a hannunki. Zan baki namba Ummu, amma saboda ki dinga karɓar wasu abubuwan, na san idan kika fara amfani da su, tabbas ba za ki sake amfani da wasu abubuwa na ƙara wa mace kima daraja a wajen kowa ba sai a wajenta. Alhamdulillah. To, in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na.